Kowaye ba daidai ba sai mun gaya mai, ko mutum ya ji daɗi ko mutum kar ya ji daɗi, ko a ce mun shiga shishigi, dama ba wai yadda wani muke nema ba, yadda Allah ne. A zan yi magana akan abubuwan da na ga Adamu ya fito ya yi, Adam A. Zango, ɗan wasan Hausa. A fahimtar da na yi shine, ni abin da ya a wajena, a ra'ayina, ba daidai ba ne. Me yasa ya zama ba daidai ba? In aka ce ka yi aure da mata, matarka ta aure wanda aka tara waliyai, ka bada sadaki, kana son ta, tana son ka, kuka yi aure, ta zo gidanka, kuka yi zaman shekaru, ta haifan maka yaro, to ai ina gani duk duniya kai kafi kowa zama ka rufa mata asiri sama da kowa. Amma saboda wani saɓani da ya shiga tsakaninka da matarka, ka fito social media kana faɗa. Babu wani mutumin da yake social, yake duniya, yake yin aure ya ce ya zauna da matar shi ba su samu matsala ba. Amma ana rufe abin a gida ne, ku yi kayan ku a inda kuka yi, ku gama a wajen. Akwai wanda yake auri sakin da kai baka isa kai ba. Wani ya auri mata sun fi 30, mun san su. Wasu sun aura sun saka, sun aura, amma duk duniya ba wanda ya sani, asirinsa a rufe. Amma kai da kanka ka fito kana tona wa kanka asiri saboda kana neman yaddan mutane ba yadda Allah ba, wannan kuskure ne. Abin da kake yi, duk wanda ya ga maganganun da kake ya san kana gudun maganan mutane ne, kana koran bakin mutane ne, ba ka yadda da ka nemi yaddar Allah ba yaddan mutum ba. Dan adam ba zai ma komai ba, wani ya aura maka ita ba, kuma ba wani zai saka maka ita ba. Amma ka zo social media kana faɗan wasu maganganu akan ta, wai tana adashe, tana wannan kalmar adashen, ni ina ganin kamar zubar da mutunci ne a matsayinka da kake fim, ake tunanin kana kafi ƙarfin miliyan 1000, kuna yin waƙa a baku miliyan 100 ku yi fim a yi me, amma a ji matarka na adashe. So duk mutum mai hankali in ta ce baka ciyar da ita, zai iya cewa eh, tunda har take iya yin adashe dan ta nemi kuɗi. Ai ko ana ganin matan ku kawai cewa irin miliyan 10, miliyan 5 kuke ba su in za ku fita, saboda ku masu kuɗi ne. Maganar adashen nan da ka yi wani magana ce na tonan asiri na sirrinka da bai kamata ka faɗa ba, na farko. Na biyu, ka ce wai ta je ta yi hotuna, ta je wajen lalle, ta yi lalle tana rawa. Rawa kan ranka ya daɗe, ai dole ta yi. Usha ce fa, ita ma fa ushiya ce, ga usha ga ushiya. Ai kai waye mata rehearsal? A ina ta yi rehearsal din? Dole kai ne, ranka ya daɗe. Ko da a'a ya haka, rawa kan dole za ta yi rawa ai. Matar usha in ba ta yi rawa ba kuma so kake matan malami ta yi? Ai dole ya ta cashe ita ma, matar usha ya ushiya ce. So wannan mu ba mu ga laifinta ba dan ta je ta dan tiki rawa. So ita ma ta dan bi ne saboda ta san abu ne mai kyau, in babu kyau mijinta ba zai yi ba. So wannan koyi ne ta yi da sunnar harkar, to ba mu ga laifinta ba. Wannan saƙon da nake yi, na san zai iya zuwa gare ka duk da kayi blocking ɗina. Amma ni da ka san ni waye a wajenka a da, ba za ka yi blocking ɗina ba. Amma akwai mutanen da rance ka tambaya, ka tambayi Fala M Sharif waye ni a wajenka. Lokacin da ake faɗa da kai a Kannywood, da muke fitowa muke zagi, ba wanda ya kai mu rashin kunya. Ka tambayi Kabo da yake Bauchi, lokacin da ake waƙoƙi na rashin kunya, ake kiran sunan mutum ake zaga, Kabo ya gaya maka suwa suka yi waƙan. Amma baka san mu ba, ka zo kana blocking. Abin da kai ka dasa wa kanka wuƙa ne a gaban maƙiyanka, ka tona wa kanka asiri. Dama ana neman abin faɗa a kanka, again ka zo ka sake. So gaskiya kai.